To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Da alamar Aminu Saira ba zai jinye ƙudurinsa ba, kuma masu kallon Labarina ga abin da suke faɗa kowane ɓangare-ɓangare. Ko ni gaskiya na goyi bayan ɓangaren na, amma wancan ɓangaren da jama'a suke faɗa ni ma ban goyi bayansa ba, amma wannan ɓangaren na goyi bayansa 100%. To masu saurare, don jin abubuwan da yake faruwa, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwa ce taku ce. Darakta shugaba Aminu Saira ya canza sabon salo saboda ya duba ya hanga ya auna, idan bai canza wa salon Labarina ba, zai iya jawo naƙasu nan gaba. Hakan ne sa ike ba wa masoya da ma kallatan fim ɗin Labarina, ike rarrashin su, sannan kuma ike ba su haƙuri. Ya ce abin da ya sa ya canja Labarina sabon salo saboda ya duba ya hanga ne nan gaba akwai abin da zai iya faruwa. To saboda ba sai abin ya zo za a yi matsalar maganin abin ba, shi yasa ya canza abin tun yanzu. Wannan dalilin ne yasa Samir zai wanda iwa Ikram fyaɗe, ana maganganu kamar alamu Presido ta kamu da soyayyarsa. Shi ma Presido iya so kuma iya kaiwa kasuwa, in ji Bahaushe. Ma'anar mai kalmar kana so kana kaiwa kasuwa, yana so amma iya kunyar faɗa mata iya santa. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ya ce in ba haka in aka yi ba, jama'a ba za su fahimci hakan ba. Kuma kan Aminu Saira yi wannan abubuwan, bai yi wannan abun saboda ra'ayin kansa ba, kuma bai yi ba da kansa ba saboda shi iya kallon shugaba ne shi. Sai da yi shawara da manyan-manyan jigajigan Labarina masu faɗa a ji, sannan kuma dattawa a cikin Labarina. Da farko ya yi magana da Baba Ɗan Audu, wanda aka fi saninsa da Baba Ɗan Audu. Ya yi shawara da shi har ofis ɗinsa ya je ya same shi akan canza direction ɗin da ya ce zai a Labarina. Sannan kuma ya samu baban Sumayya, shi ma ya je kora masa ga fa abin da yake shirin yi kuma ga abin da yake shirin fitarwa. Take yanke suka amince da ƙudurinsa kuma suka amince da shawarar da ka, saboda sun san abin da Sairan ya shirya, ya san sun san ba abu ne wanda ba zai yi ba. Sannan kuma sun san Saira darakta ne kuma producer ne wanda ya san aiki kuma ya san me yake. Duk wani abu da zai iya gyarawa makallata farin cikin su ko kuma ya faranta musu ransu, shi zai yi. Hakan ne yasa suka goyi bayan Aminu Saira 100%, suka ce idan akwai abin da yafi wannan ma, Saira ai kana da ƙwaƙwalwa kuma kana da kayan aiki, sannan kuma kana shawara da manya, kai abin da ya dace saboda ci gaban ka ne kuma ci gaban mu ne baki ɗaya. Abba mijin Sumayya ya nuna wa Sumayya fa zai iya rabuwa da ita saboda wayannan abubuwan da ya kama ta da su har guda biyu. Bayan ya kama ta da abu guda biyu, ya ƙara kama ta da wani abu guda ɗaya. Wannan dalilin ne yasa ake ganin aurensa da Sumayya kamar ya kusa ƙarewa ne, saboda ya fahimci Sumayya har yanzu tana son Ali ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske. Ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske, wato ko Aliyu, mahaifinsa ya ce in dai aka ce yau mahaifin Sumayya, aka ce mijin Sumayya ya rabu da Sumayya, shi kuma ya masa alƙawari zai aura masa Sumayya, in ji Alhaji Ɗan Gaske, wato ko mahaifin Aliyu kenan. Sannan kuma ya ce da abin da za a fara shagalin bikin har gamawa har auren har wane ne, mahaifin Alhaji Ɗan Gaske, mahaifin Aliyu, wato ko Alhaji Ɗan Gaske, ya ce abin da za a ci a sha a wurin ɗinin bikin, ya ce ya ɗau alƙawari, ya ɗauke shi ya rataya shi a akawun ɗinsa, saboda ya ce biki ne wanda ba zai iya mantawa da shi ba, kuma biki ne wanda daga shi aka fara kuma daga kan shi za a rufe akan Aliyu, saboda Aliyu shine kaɗai ɗansa a faɗin duniya, kuma da shi yake tunƙaho kuma da shi yake taƙama a duniya. Hakan ne yasa isarwa Aliyu komai raga masa. Hatta kamfanonuwan Alhaji Ɗan Gaske, Aliyu an mallaka, Ali ya mallake shi saboda me? An duba an hanga tun da hankali ya same shi kuma nutsuwa ta same shi, sannan kuma yanzu aiki yake bil haƙƙi da gaskiya. Hakan ne yasa Alhaji Ɗan Gaske ya mallaka wa Aliyu komai, ya ce ya gama ya ji da komai da.